Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Daga cikin abubuwan da ke nuna cewa mutum yana ganganci a cikin al'amarin rayuwarsa da makomarsa shine saurin yanke hukunci da gaggawa wajen shiga abin da baka san kansa ba. Yayin wa mai albarka, lallai ya tabbata a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa a cikin bi a hankali akwai salama, a cikin gaggawa kuma akwai nadama. Yi ƙoƙari ya zama wajen maganganunka da hukuncinka da matakan da kake ɗauka akan abubuwa, ka kasance mai bi a hankali, ka kasance mai bi a sannu-sannu, ka kasance mai gudun gaggawa, ka kasance mai gudun yanke hukunci a cikin fushi ko a cikin tashin hankali ko damuwa. Waɗannan wasu lokuta ne waɗanda shaiɗan yake samun sulɗani a kanka, waɗanda shaiɗan yake juya tunanin ɗan adam. Galibin abin da zaka faɗa a cikin fushi ko a cikin damuwa ko a cikin takaici, zaka zo idan dai da hankalinka, to daga baya ka ga cewa ka yi abin da watakila za ka yi nadama. To tun farko sai ka guje wa haka, sai ka natsu, sai ka bi a hankali. In kana tsaye sai ka samu wuri ka zauna, in kana zaune sai ka kishingiɗa ko kuma ka tashi ka bar wajen. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wata rana Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ta yi masa irin abin da ba a rasawa tsakanin miji da mata. Me yayi? Sai ya tashi ya bar mata gidan, sai je sai ya kwanta a cikin masallaci. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tarar da shi yana ce masa qum ya abat turab, qum ya abat turab. To haka idan ka samu damuwa da iyalinka ko waninsu, to kana iya ka bar wajen, amma kuma ka je inda zaka amfana kamar masallaci kenan. Ƴan uwa masu albarka, ina muku barka da wannan lokaci. Wassalamu alaikum.